Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya daga News Post Hausa. Aƙalla 'yan sanda biyu aka raunata a lokacin da wasu mahara suka tayar da bam a gaban babban ofishin tsaron Turkiyya da ke ma'aikatar cikin gida a Ankara, inda ɗaya daga cikin maharan ya kashe kansa da bam ɗin. Maharan biyu waɗanda suka zo a wata ƙaramar motar haya a gaban ƙofar shiga babban ofishin tsaron sun ƙaddamar da harin. Bayan ƙarar bam ɗin da harbe-harben bindiga da aka ji a kusa da ginin ma'aikatar da ke Kizilay, wanda shine babban wuri a birnin da ke gundumar Kanke. 'Yan sanda sun ƙara tsaurara tsaro a wurin. A rufe titin Ataturk sakamakon cunkoson ababen hawa biyo bayan tashin bam ɗin wanda ke kusa da ɗaya daga cikin ƙofofin shiga babban majalisar ƙasar. An tura 'yan sanda na musamman zuwa wurin da lamarin ya faru. Bayanai daga birnin Yamai na jamhuriyar Nijar na cewa dubban mutane sun taru a gaban ofishin jakadancin Faransa domin nuna farin ciki da ficewar jakadan Faransa daga ƙasar. Duk da kasancewar da ficewa da jakadan ya yi, masu fafutukar ganin Faransa ta fice daga ƙasar na ganin har yanzu tsugunewa ba ta ƙare ba. A cewar wasu waɗannan masu fafutuka, ficewar jakadan ba shine ƙarshen yaƙin ba. Abin da ake buƙata a samu shine cikakken 'yancin Nijar da rashin katsalandan daga Faransa ta kowace fuska, tare da ci gaba da matsa lamba har sai kafatanin sojojinta sun fice daga ƙasar baki ɗaya. A halin yanzu dai babban abin da Nijar ko kuma jama'ar Nijar ke jira shine ganin Faransa ta fara janye sojojinta sama da 1,500 sannu a hankali daga ƙasar kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. Da farko dai Faransa ta buƙaci tattara kafatanin sojojin da ke Nijar a Yamai, babban birnin ƙasar, kafin su fara ficewa. Sai dai sojojin da ke jagorantar ƙasar na ganin hakan haɗari ne gare su, inda suka dage kan cewa sai dai sojojin su fice sannu a hankali. Sojojin Faransar dai sun daɗe suna aiki da sunan yaƙi da ta'addanci a ƙasar ta Nijar, abin da al'ummar ƙasar ke ganin zamansu bai ƙara komai ba illa ta'azzara ta'addanci da suke kirarin yaƙa. Duk da wannan dambarwa dai, gwamnatin sojin na sanar da bayyana aniyar ta na sake daidaitawa a kuma gyara alaƙa tsakanin ƙasar da Faransa nan gaba kaɗan. 'Yan tawayen Tuareg a ƙasar Mali sun ce sun kashe sojojin ƙasar da dama a wani hari da suka kai a tsakiyar ƙasar. A yau Lahadi, 'yan tawayen sun bayyana cewa sun sake ƙwace wani sansanin soji bayan musayar wuta da sojojin a arewacin ƙasar. Jiya Asabar sojojin sun sanar da cewa sun ƙirga gawarwakin sojoji guda 98, sai dai daga baya sun mayar da adadin ya koma 81. Wannan kirarin na zuwa ne a wata sanarwa daga ƙungiyar Azawad Movement, wadda ke kawance da ƙungiyoyin 'yan aware na Tuareg waɗanda suke son mulkin Mali a ta fitar. Haka kuma 'yan tawayen sun ce sun raunata gwamman sojoji tare da kama biyar daga cikinsu a matsayin fursunonin yaƙi, inda suka ce mayakansu bakwai sun mutu. Lamari ne dai mai wahala a iya tantance gaskiyar kirarin 'yan tawayen sakamakon wuraren da lamuran suka faru sun yi nesa da gari. Sansanin sojojin da 'yan tawayen suka ƙwace shine na huɗu a jerin hare-haren da suke kaiwa tun daga watan Agusta bayan tafiyar sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suka kwashe shekaru suna taimakawa sojojin ƙasar. Daidai lokacin da ake cika shekara guda da juyin mulkin sojoji a Burkina Faso da ya baiwa Kaftin Ibrahim Traore damar jan ragamar ƙasar mai fama da hare-haren ta'addancin ƙungiyoyin masu kirarin jihadi. Jagoran mulkin sojin ƙasar ta yammacin Afirka ya ce tsaro da zaman lafiyar al'ummarsa ne mafi mahimmanci fiye da kiran zaɓe. A jawabinsa na kai tsaye ta gidan talabijin, Kaftin Traore, wanda ya yi alkawarin shirya zaɓen shugaban ƙasa cikin watan Yulin baɗi, ya ce a yanzu abu mafi mahimmanci a gare shi shine samar da cikakken zaman lafiya da zai baiwa al'ummarsa zaman lafiya. A cewar shugaban, dole a samar da sauyi a kundin tsarin mulkin ƙasar ta Burkina Faso ta yadda mulki zai riƙa wakiltar ilahirin al'ummar ƙasar maimakon dankwafe wani ɓangare. Cikin jawabin na Traore ya ce tabbas gudanar da zaɓe na da mahimmanci, amma tsaro da zaman lafiyar ƙasar shine mafi mahimmanci, Kuma shine al'umma suka fi damuwa da shi. Jawabin na Traore na zuwa ne bayan gwamnatin sojin ta Burkina Faso a Alhamis ɗin da ta gabata ta sanar da kame wasu manyan sojoji huɗu da ke da alaƙa da yunkurin juyin mulki a ƙasar. A ranar Larabar da ta gabata ne dai Burkina Faso ta sanar da yadda sojojin daga sassa ko kuma sashen tattara bayanan sirri na ƙasar suka yi yunkurin kifar da gwamnatin Kyaftin Ibrahim Traore. Kamfanin Apple ya sanar da cewa ya gano wasu dalilai kaɗan da suka sa sabbin wayoyin iPhone ke ɗaukar zafi fiye da yadda aka yi zato. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito kamfanin na cewa daga cikin dalilan har da wata matsala da ke tattare da manhajar iOS 17 wadda ake sa ran gyarawa idan za a sabunta manhajar a nan gaba. Bayan ƙorafi da aka riƙa yi kan cewa sabbin iPhone ɗin na ɗaukar zafi, Apple ya bayyana cewa wayoyin na ɗaukar zafi a kwanakin farko bayan kammala daidaita wayar da ƙoƙarin dawo da abubuwa da ke cikin tsohuwar wayar mutum, wanda hakan zai ƙara ayyuka da wayar ke yi. Kamfanin na Apple ya bayyana cewa wata matsalar da ke sa wayoyin na ɗaukar zafi ita ce wasu manhajoji da aka sabunta na wasu kamfanoni waɗanda ke neman cika wayar. Apple ya ce yana tattaunawa da wasu ko kuma masu manhajojin domin ganin yadda za a yi domin gyara matsalolin. Wasu daga cikin manhajojin da ke jawo matsalar sun hada da Asphalt 9 da manhajar Instagram da Uber, kamar yadda kamfanin ya bayyana. Instagram ya gyara matsalar da ke tattara da manhajar Satin a ranar 27 ga watan Satumba. Gyaran da za a yi wa iOS 17 ba zai rage kuzari da aikin wayar ba, har sai dai ya gyara matsalar ɗaukar zafi da take yi, in ji kamfanin. To idan muka je Najeriya kuwa, a yau ne ƙasar ke cika shekara 63 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Ingila. Ana dai kallon bikin na 'yancin kai cike da ƙalubale da nasarori, kamar ci gaba da kasancewarta ƙasa dunkulalliya da kuma komawa ta farkin demokuraɗiyya. Sai dai akwai wasu tarin ƙalubalai da dama da ake zargi ko kuma ake ganin an gaza cimmawa, kamar gaza kawar da talauci da rashin inganta ɓangaren masana'antu da rashin isasshiyar wutar lantarki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙarin albashi ga ma'aikatan Najeriya da nufin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Tinubu ya ce ƙarin albashin na wucin gadi ne kuma an tsara shi ne ta yadda ba zai haddasa hawa farashin kayan masarufi ba. Wannan na daga cikin abubuwa da shugaban ƙasar ya faɗa a jawabinsa ga 'yan ƙasa na cikar ƙasar shekara 63 da samun 'yancin kai. Tinubu ya sanar da cewa ƙaramin ma'aikaci zai samu ƙarin naira 25,000 a kan albashinsa a wata 6 masu zuwa. Sai dai bai yi ƙarin haske kan abin da ƙarin ya ƙunsa ba, ko kuma lokacin da za a fara biya, ko kuma yadda zai shafi ma'aikatan jihohi da na ƙananan hukumomi ba. A halin da ake ciki dai, har yanzu jihohi da dama ba su fara biyan mafi ƙarancin albashi ba ma na naira 30,000. Sai dai Tinubu ya ce yana sane da wahalar da 'yan ƙasa ke ciki sakamakon cire tallafin mai. Amma duk da haka dole sai dai su yi haƙuri muddin suna so ƙasar ta kai ga tudun mun tsira. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙonsa na murnar bikin samun 'yancin kan ƙasar ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma al'ummar ƙasar. Wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, ta ce Buhari na taya 'yan ƙasa murna ta cika shekara 63 da samun 'yancin kai. Buhari ya ce tsawon shekara 63 Najeriya na ci gaba da zaburar da sauran ƙasashen Afirka ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙire da kuma ɗorewar mulkin demokuraɗiyya. Ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa demokuraɗiyya a matsayin tsarin gwamnati za ta ci gaba da samun ƙarfi a ƙasar nan. Wata kotun Amurka ta umarci Jami'ar Chicago da ta baiwa Atiku Abubakar damar ganin takardar karatun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Alƙaliyar kotun Nancy Maldonado ta yi watsi da buƙatar Tinubu na ƙin amincewa da Atiku ga wato ya ga takardun, inda ta ba da wa'adin kwana 2 ga jami'ar domin miƙa wa Atiku takardun.
Ta kuma amince da hukuncin da alƙaliyar wata kotun majistiri a Amurka Jerry Gilbert ta yanke a ranar 20 ga watan Satumba, wanda ya umarci jami'ar ta Chicago da ta saki takardun karatun Tinubu kamar yadda Atiku ya buƙata, inda ta jaddada cewa Atiku yana da damar samun takardun. A cewar alƙaliyar, dole ne jami'ar ta kammala duk wani abu da ya kamata domin sakin takardun nan da ranar Talata. Idan za a iya tunawa, ɗan takarar shugaban ƙasa a babbar jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya garzaya wata kotu a Amurka domin ta tilastawa jami'ar Chicago ta saki takardun karatun Tinubu, domin hakan zai ba shi damar ƙalubalantar zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Ɗan takarar na PDP ya buƙaci